Gwamnatin Italiya ta ce za ta ɗauki matakan taimakawa kamfanoni da harajin Amurka ke iya shafa. Iran ta yi watsi da batun tattaunawar kai tsaye da Amurka kan batun makamashinta na nukiliya. Papa Roma Francis ya fito cikin bainar jama'a a karan farko bayan sallamo shi daga asibiti. Dokar ƙarin haraji na kaso 10% na kayayyakin da ke shiga cikin Amurka daga ƙasashen duniya ta fara aiki. Ƙasashen Birtaniya da Brazil da ma Singapore dai na daga cikin ƙasashen da suka fi fara wato ma suka fara jin zafin harajin da shugaba Donald Trump ya ƙaƙaba. A ranar Alhamis da ta gabata ne dai shugaban Amurka Donald Trump ɗin ya sanar da sabuwar dokar akan ƙasashen duniya da dama. Shugaban na Amurka ya yi kirarin cewa harajin ne zai daidaita gibin da ke tsakanin ƙasar da sauran ƙasashe na duniya ta fuskar cinikayya. Makon gobe ne dai sauran ƙasashe da harajinsu ya kama daga kashi 11% zuwa kashi 50 zai fara aiki a Amurkar. Tuni dai ƙasar China ta ɗauki matakin rama kura aniyarta, inda ta kakaba harajin kaso 34% akan kayayyakin Amurka da za su riƙa shiga cikin kasuwanninta. Tarayyar Turai ma dai ta ce tana shirin ɗaukar matakin ramuwar gayya akan Amurka dangane da wannan batu na haraji. Firaministar Italiya Giorgia Meloni ta yi alkawarin kare harkokin kasuwancin wato da ke iya tabuwa a ƙasar saboda harajin da Amurka ta kakaba a kan kayayyaki waɗanda za su shiga cikin ƙasar. Ita dai Firaminista Meloni na da aiki a gabanta na iya daidaita gardamar diplomasiya tsakanin ƙasarta da Amurka, musamman kan batun na haraji, ganin mace ce da ke ɗasawa da shugaba Donald Trump. A hannu guda kuwa dai dole ne ta ɗauki matakan kare darajar kayayyakin Italiya waɗanda za su shiga Amurka saboda tsarin wato kaso 20% na kayayyaki da za su shafi ƙasashen Turai waɗanda za su shiga Amurka. Kafofin watsa labarai a Italiyar dai a yau Lahadi sun ruwaito cewa Firaminista Meloni na iya zuwa Amurka kafin ranar 14 ga wannan wata na Afrilu domin tattaunawa da shugaba Trump a kan batun na haraji wanda ya shafi ƙasashe. To ana shan labaran duniyar ne da ke zuwa muku daga nan sashen Hausa na DW. Ministan harkokin wajen ƙasar Iran Abbas Araghchi ya yi watsi da batun tattaunawar kai tsaye da Amurka a game da batun nukiliyar ƙasar, bayan buƙatar yin hakan da Iran da shugaba Donald Trump ya yi. Babban jami'in diplomasiyar Iran ɗin ya ce tattaunawar kai tsaye ba ta da wata fa'ida a yanzu da ƙasar da ke iya yin gaban kanta a kowane lokaci tare da amfani da ƙarfi akan hatta sharuɗan da Majalisar Ɗinkin Duniya ta amince da su. A jiya Asabar ne dai shugaban Iran Mas'ud Pezeshkian ya ce ƙasarsa na shirye da ta tattauna da Amurka domin cimma matsaya wato akan abin da ya danganci makamashin nukiliyar ta. Wato a shekara ta 2015 ne dai ƙasar ta Iran ta cimma yarjejeniya kan nukiliyar da manyan ƙasashe masu kujerun dindindin a kwamitin sulhu na Majalisar Ɗinkin Duniya, ciki kuwa har da Amurka. Amma kuma a shekara ta 2018 Amurka ta fice daga yarjejeniyar lokacin mulkin shugaba Donald Trump a wa'adinsa na farko. Shugaban ɗariƙar Katolika na duniya Papa Roma Francis ya yi wa mabiya fitar bazata a dandalin St. Peters a wannan Lahadin, a lokacin da ake gabatar da addu'o'i ga marasa lafiya da wasu jami'an kiwon lafiya. Wannan ne dai karo na farko da Papa Roma ke fita bainar jama'a a fadar Vatican tun bayan barinsa asibiti makonni biyun da suka gabata, inda ya yi fama da matsananciyar cutar wato numfashi. Papa Roma Francis ya ɗaga wa mabiya hannu yayin da su ma mabiyan yake tasowa a lokacin da yake kewayawa A bisa keken wato na kekensa na marasa lafiya. Muryarsa dai ta yi ƙarfi fiye da lokacin da yake kwance a asibitin Gemelli wanda ke a wajen birnin Rome, musamman a ranar 23 ga watan jiya da a lokacin da aka sallame shi. An dai ga Papa Roma Francis mai shekaru 88 da wani bututun shakar numfashi wanda fadar Vatican ta ce sannan a hankali ana iya cire masa a bututun. To jama'a, ƙarshen labaran duniyar kenan daga nan sashen Hausa na DW, sai mu je ga fagenmu na shirye-shirye.
DW Amsoshin takardunku.
Masu sauraro, daga ciki muna ɗauke da tasirin ƙasar Qatar tsakanin ƙasashen duniya. Suleiman Babayo ke muku sallama a cikin shirin tare da tallafin 'yan uwa abokan aiki.
Amsoshin ku zan rattaba jama'a takardunku. Ya jama'a, ina kiran ku maza da mata, ku zo jami'in tana ba ku.
Madalla, tambaya ta farko a cikin shirin ta fito daga Ojo na titin Bugaje, wanda ke zaune a Zindar da ke jamhuriyar Nijar, wanda yake cewa DW, ina son tarihin ƙasar da ta ɗauki nauyin gasar cin kofin ƙwallon ƙafa ta duniya ta shekara ta 2022, wato ƙasar Qatar, a fagen shugabanci da ma tasirinta tsakanin ƙasashen duniya. Domin samun wannan amsa, wakilin Aliyu Muhammad Waziri na Bauchi a Najeriya ya tattauna da Abubakar Muhammad, masanin tarihi, wanda yanzu haka yake karatun digirin digirgir a ƙasar haɗaɗɗiyar daular Larabawa.
Wato kamar yadda ka tambaya, ita dai ƙasar Qatar tana bin tsarin mulki ne na masarauta, wanda zuriya da iyalai na shi Althani su suke mulkin ƙasar tun daga tsakiyar ƙarni na 19, su suke gudanar da tsarin mulki na ƙasa. Kuma suna amfani ne da tsarin shari'ar musulunci da al'adunsu, wanda yanzu haka sarkinsu shine Tamim bin Hamad Al-Thani, wanda shine shugaba ƙasa mai cikakken iko na gudanar da wannan ƙasa. To shi shugaban ƙasa, wato ina nufin shi sarki, ya ƙirƙiri wata majalisa ta mutum 45 wanda ya sa mata suna majalisar kamar shura, wanda su suke taimaka masa da shawarwari da wajen gudanar da mulki da wajen wasu sanya dokoki haka. Kar mai sauraro ya ce shugaban ƙasa, a ina nufin sarki, tunda tsari ne suke bi na masarauta a ita ƙasar Qatar. Kuma aƙalla tana da membobi a cikinta mutum 45 wanda suke taimakawa wannan shugaban ƙasan wajen gudanar da tsarin mulki haka da sauransu. Sannan kuma bayan ita wannan majalisa ta mutum 45, majalisar shuran kenan da shi shugaban ƙasa ko in ce sarki ya naɗa. Sannan kuma a ƙarƙashinsa ya ƙirƙiri ma'aikata wanda su ma sana za a ce musu ministoci, wanda su suke taimaka mar wajen tafiyar da gudanar da mulki kamar yadda ita majalisar shurar ta tsara. Su ma'ana su suke tafiyar da a za ta iya wa ministan mai kula da ɓangaren kaza, yadda dai tafiyar da gwamnati. To shine bayan wannan majalisa, ba wai tsallan majalisar shuran su suke komai ba, akwai ma'aikata ministoci wanda ya naɗa wanda suke taimakawa shi sarki wajen tafiyar da gwamnati, wanda idan an tsara za a yi kaza, za a yi kaza, majalisar shura ta tsara kaza, ta tsara kaza, to dole su wannan ma'aikatan kenan, su ministocin, ma'ana shine sanya ido su tabbatar abin da aka tsara a majalisar an aiwatar kuma an yi aiki da shi, komai yana tafiya yadda ya dace. To bayan haka ita ƙasar Qatar ta yi ƙoƙarin ta ƙawata ko ta canjaza tsari na gudanarwa ko na shigar da tsarin siyasa da sauransu wajen gudanar da ƙasa. To ta yi wannan, amma fa duk da haka ta yi ƙoƙari ta rufe duk wani tsari na kafa wasu jam'iyyu na waye, saboda inda wasu jam'iyyu a jam'iyyar ka za ka samu, a to shugaban ƙasa da ya samu wata ran an wayi gari.
Wani ai ɗan jam'iyyar kaza ne, na mai takara in nemi shugaban ƙasa, bayan ga tsarin su kuma na sarauta suke bi. To duk da wannan abin da suka shigar da shi na shigo da wasu abubuwan siyasa da sauransu, amma sun yi ƙoƙari sun rufe wani kafa wasu jam'iyyun siyasa ko wani abu mai kama da haka. Doka ne a wannan ƙasar, an haramta shi kwata-kwata, ba zai yi ba.
To shin ko wani ɓangare ne ita ƙasar Qatar ta dogara da shi a matsayin abin da take samun kuɗin shiga, wato abin da yake riƙe da ita na tattalin arzikinta?
Ƙasar Qatar dai ta dogara ne wajen fitar da man fetur da iskar gas, wanda aƙalla kashi 70% na haraji ko na abubuwan da suke tafowa daga gwamnati sukan same shi ne ta wannan fetur da iskar gas, wanda hakan shi ya sa wanda gaba ɗaya a duniya ma ƙasar Qatar tana na uku a duk duniya wajen fitar da iskar gas da man fetur. Kuɗaɗen da suke kashewa ko wanda suke tafiyar da mulkinsu, kashi 80% ya ta'allaka ne a wannan iskar gas da shi man fetur, a kiyasin da ya nuna tun wajajen 2014. To wannan haka shine ya ba da dama ƙasar Qatar take ɗaya daga cikin manyan ƙasashe da suka fi ƙarfin tattalin arziki duniya ma, ba wai a lahiyar Laraba ba ko wata lahiya makamancin haka. To a nan idan ka duba, in na ɗan baka bayani, ka ɗauki ƙasa kamar nan Najeriya, wanda gaskiya kusan ita ma ta ta'allaka ne a hidiman man fetur wajen tafiyar da ƙasa, komi in za ta yi dai man fetur ne. To ita ƙasar Qatar sai ya haɗa da iskar gas da kuma man fetur, wanda ita ce ma ta uku wajen fitar da iskar gas. To kaga wannan in ka haɗa abu biyu, to dole ma sa ƙarfin tattalin arzikinta ya zama abu ne mai ƙarfi. Wanda yanzu ka lura da ita ƙasar tawa, wani gibi ne na shi man fetur ɗin, amma a hakan aka jingina da shi ake tafiyar da ƙasa. Ina kuma a ce da wani abu, kaga su Qatar ga iskar gas ga man fetur, abu biyu ne a haɗe. To wannan gaskiya ya taimaka kuma yadda ƙasar take cikin kwanciyar hankali da ƙarfin tattalin arziki da sauransu. Amma za ka bibiya ko a tarihi ko a wani waje ko a wani irin bincike, ba za ka taɓa samun wani abu ko da a da can can ɗin daga ƙarni na 19 zuwa yanzu, ba za ka ci karo da wasu takardu ko wasu alƙalama da yake nuna ƙasar Qatar ta ciyo bashi a waje kaza don yin kaza.
Baya ga wannan kuma, ko shin ita gwamnatin ƙasar Qatar tana ba da tallafi wa ɗalibai domin su fita zuwa wasu ƙasashen waje su yi karatu?
Eh, zan iya cewa eh, zan iya kuma cewa a'a. Dalilin da ya sa na ce eh shine ita ƙasar Qatar tana da wata gidauniya, Qatar Foundation, wanda gidauniya ce da take bayarwa da tallafi, ma'ana za mu iya kiransa shi scholarship, wa ɗalibai da za su iya tafiya ƙasashen waje domin ƙara karatu ko yin karatu. To bayan haka kuma akwai jami'ar Hamad bin Khalifa, wanda ita ma takan nan tana nan Qatar ɗin. Ita ma takan ba da wannan tallafi na scholarship domin su tafi ƙaro karatu ko yin karatu a wasu ƙasashe. To ta uku a masu ba da irin wannan tallafi a nan ƙasar Qatar akwai Doha Institute for Graduate Studies. Ita ma takan ba da wannan tallafi wa ɗaliban da suke da ra'ayi ko son fita wasu ƙasashe domin ƙaro ilimi ko kuma yin karatu. Kaga duk kuɗi da suke samu a wannan ita gidauniyar da jami'o'in, ai duk kuɗi ne da suke samunsa daga gwamnati. Kaga in an ce eh, to ko da ba kai tsaye ba, dai kuɗi ne wanda daga jikin gwamnati yake fitowa wajen tafiyar da wannan tsari na ba da tallafin karatu ɗin. To don haka idan an ce eh, to ba laifi ba ne. Dalilin kuma da idan aka ce a'a shine in ka duba da yadda tsarin yake da sauransu, babu wata hukuma ko wata ma'aikata ko wani waje da aka tsara su musamman don ba da wannan tallafi na scholarship da sauransu. To da wannan hujjar da aka iya cewa a'a.
Abubakar Muhammad, masanin tarihi wanda yanzu aka yake karatun digirin digirgir a ƙasar haɗaɗɗiyar daular Larabawa.
Amsoshin ku zan rattaba jama'a takardun ku. Mu Jamus muna kiran ku dukan mutane ku kawo tambayoyin ku ku ji amsa da kunnen ku.
Ana sauraron shirin amsoshin takardunku daga nan sashen Hausa na DW. Tambaya ta gaba a cikin shirin ta fito daga Helin Ayuka a Kafanchan da ke yankin kudancin Kaduna a Najeriya, wadda ke neman cikakken bayani kan ciwon zuciya. Domin samun wannan amsa, wakilin Ibrahim Yakubu na Kaduna a Najeriya ya tuntuɓi Dr. Yusuf Nadabo.
Brevet tachycardia.
Menene wannan ciwo, doctor?
Ciwon zuciya ne na halitta wanda ya shafi lantarkin zuciya. To kuma tun da ya shafi lantarkin zuciya da zai kawo nakasu ko kuma ya kawo tawaya ko tangarɗa wajen aikin wannan zuciya. Ita zuciya, kamar yadda zan ƙara ɗan bayani kaɗan a kanta, kamar girmanta kamar dunkulen hannu ne haka. Kuma tana da cambobi ko kuma kwatashi-kwatashi guda huɗu a cikin wannan dunkule. In ka buɗe ta daga ciki, za ga an raba kwatashi-kwatashi guda huɗu, na sama da ƙasa. Aka kuma raba gefenta na hagu da gefenta na dama. Gefenta na dama shi yake kawo jini daga sauran jiki, gefenta na hagu shi yake watsa jini ɗauke da oxygen kin sauran halittun jikin mutum. To kuma kowane rana ita zuciya tana bugawa kamar sau 70 a minti guda, kuma tana bugawa kamar sau 100,000 a rana guda. A kuma rana guda ɗin nan tana watsa jini galan 2,000, kuma inda zai shiga cikin jikin mutum ya tafiya nisan hanyar jini mil 60,000. Kaga mil 60,000, kamar in ka haɗa hanyoyin jinin da ake watsa shi yake tafiya, kamar yadda za ka yi ma duniya rawani sau biyu da rabi ne. Da kuma tana watsa jini ne kuma kowane cells halittar jikin mutum ya samu jini, watan tana aika jini wajen kamar cells triliyan 100 kenan. Triliyan 100 suke amfani da wannan. To kuma ita dai an mata halitta na musamman wanda yake lantarkin jikinta daban yake da sauran lantarkin, ba daidai baya aiki kud da kud da sauran lantarkin jikin mutum. Kaga sauran jikin mutum kaman huhu, kaman fatar jikin mutum za ta takure ko za ta yi wannan, sai ta samu sako daga ƙwaƙwalwa, sai ta samu hanyoyin wannan da suke ɗaukar lantarki, sai sun zo sun mata supply, sun bata wannan lantarki. To ita zuciya daban take, ya yi mata gini na wani irin kimiyya da daban wanda tana da lantarki jikinta na kanta. Shi kuma wannan jikin ga wannan lantarkin da take da shi yana da wata ƙaramar transformer, za mu kira ta transformer, wadda take watsa wannan lantarki a cikin zuciyar, wanda bai fi bakin kusa ba, ɗan ƙarami, ana kiran shi sinoatrial node. To shi wannan sinoatrial node shi yake watsa lantarkin, daga nan yake farawa. In ya faro shi kenan sai ya tafi, ya biyo ya taho, ya bi wurin da ake kira atrioventricular node. Sakanan sai kuma wayoyin lantarkin wannan zuciya sai ya watsa cikin jikin zuciyar da kanta. Saboda haka da aka take bugawa dab lab dab lab dab lab dab, ba ƙaƙƙautawa ba saurarawa, saboda tana da muhimmancin aiki. Don ta ɗan tsaya na minti 5 ko ƙasa ma da minti 5 ɗin, ƙwaƙwalwa ba ta samu jini ba, ana iya samun matsala a cikin ƙwaƙwalwa. Saboda haka take da wannan lantarki na daban. To in ka samu kaɗan daga cikin wannan ɗan bayani ɗin nan, shi ne za ka fahimci cewa shi ta wannan Buveret tachycardia wajen shekaru 127, wato a cikin shekarar 1889, wani likita da yake aiki a Lyon a ƙasar France ya sa ya fitar da wata kasida, wata takarda akan zuciya da take bugawa a fiye da kima. Aka yi nazarin wannan, aka sama wannan Faransa, aka sama wannan bugawar zuciya wadda ya wuce kima suna Buveret tachycardia, kuma ana kiranta ma Bouveret Hoffman syndrome, saboda an ci gaba an ƙara bincike akan ita wannan ciwon lantarkin jikin zuciya. Yakan faru ne a